Shin ka san cewa saɓon Allah a cikin wannan watan da muka shiga na Rajab ya fi girman zunubi sama da saɓon Allah a cikin watan Ramadana? Wannan watan da muka shiga na Rajab, ka shiga taitayinka, ba a saɓon Allah cikin wannan watar, saboda ƙaramin zunubi zai iya zama babba, babban zunubi zai iya zama mai hallakarwa. Wannan watar saɓon Allah a ciki bala'i ne, musiba ne. Koyaushe ma saɓon Allah bala'i ne, musiba ne, amma musamman a cikin wannan watar, saboda ana ninninka zunubin saɓon Allah a cikin wannan wata na Rajab. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai Allah ta'ala ce, zalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai wasu watanni guda hudun da ya ba su alfarma na musamman, wato kamar yadda ɗakin Ka'aba yake da alfarma, su ma waɗannan watannin guda huɗu haka suke da alfarma. Yanzu idan ka tafi ɗakin Ka'aba ka je kana kallon fina-finan batsa, ai ka san bala'i da musiban da ka jawo wa kanka, ka san zunubin da za a baka ba daidai yake da zunubin wato kallon batsa wani guri na daban ba. Yanzu idan ka tafi ɗakin Ka'aba ka je kai zina, ko ka je kai ƙarya, ko ka je kana gulmar mutane, ko ka je ka sha giya ɗakin Ka'aba, ka san bala'i da musiban da ka janyo wa kanka, ka san cewa zunubin da za a baka ba daidai yake da zunubin aikata waɗannan saɓon a wani guri na daban ba. To Allah ta'ala ya ce yadda ɗakin Ka'aba yake da alfarma, to su ma waɗannan watannin guda huɗu haka suke da alfarma. Saɓon Allah a cikin su ba daidai yake da saɓon Allah a wani watan da ba su ba. Saɓon Allah a koyaushe bala'i ne, musiba ne, amma a cikin waɗannan watannin guda huɗu to aka ninninka wato girman a zunubin. Allah ta'ala ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce kada ku saba wa Allah, kada ku zalunci kawukanku a cikin waɗannan watannin guda huɗu. Ga su kamar haka, wato Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram, sai kuma wannan watan da muka shiga Rajab. Wannan watan da muka shiga Rajab, yau 4 ga watan Rajab, kaga Ramadan saura wata 2 kacal. To ƴan uwa, mu shiga taitayin mu, wannan watar ba a saɓon Allah a ciki, saboda saɓon Allah a ciki ana ninninka zunubin, ana ninninka zunubin. Don haka ƴan uwa, mu shiga taitayin mu. Haka ma malamai suka ce aikata da'a, aikin alheri a cikin wannan watar ana ninninka ladar, kamar da saɓon Allah ana ninninka zunubin, to haka aikin da'a ma ana ninninka wato a ladar. Wato ka sani cewa babu wani salloli na musamman da ake a cikin wannan wata na Rajab, babu wani azumi na musamman da ake yi a cikin wannan wata na Rajab, amma normal ibadar da ake yau da kullum idan kai a cikin wannan watar, to za a ninninka maka ladar su. Don haka ƴan uwa, mu sanar da masoyanmu da abokanmu da na kusa da mu waɗanda ba su sani ba, mu sanar da su cewa saƙon Allah a cikin wannan watar ba daidai yake da saƙon Allah a cikin wani wata da ba wannan ba. Girman zunubin saƙon Allah a cikin wannan watar ya ma fi girman zunubin saƙon Allah a cikin watan Ramadan, duk da cewa saƙon Allah a koyaushe bala'i na musiba ne, amma a wannan watar yan uwa mu shiga taitayin mu. Muna fata Ubangiji Allah datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.